Demokuraɗiyya tsarin Allah ne? Kai, a wani lokacin ma gara ma mulkin soja ma da mulkin farar hula. Me yasa na ce haka? Wallahi duk malamin da ka je na yabon wani shugaba ko wani minista ko wani mai ba da shawara kan tsaro akan mimbari, ɗan kwaram ne, ɗan raraka ne, yana jira ne kawai a ce a kawo akawun. Amma ba kawai me ya shafe ka? Ka ga malami gadan-gadan wai yana kare shugaban Najeriya, yana attacking ɗin shugaban Nijar. Kai, abu ma akwai ƙauyanci a ciki. Kun san ƙauyanci? Waɗannan shugabanni guda biyu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا أخوة مسلمين. Huɗuban mu ta yau ta ƙunshi jagorori guda biyu waɗanda in sun gyaru duniya ta gyaru, in sun ɓaci duniya ta ɓaci. Su ne shugabanni da malamai. Waɗannan rukunin al'umma guda biyu, in sun gyaru al'umma ta gyaru, idan sun ɓaci sun lalace to al'umma ta ɓaci ta lalace. Malamai da shugabanni. ‘Yan uwa musulmi, abubuwa da yawa sun faru a satuttuka da suka gabata, kuma duk ina bibiya. Ina bibiya. Wani abu guda da ya ban mamaki shine malamai. Wallahi akan wannan matsala da ta faru sai malamai suka juya suka zama kaman ba malamai ba, kaman ma ba su ma san addini ba kwata-kwata, amma kuma suna iddi'ayin malanta. Wannan wace matsala ce? Ita ce matsalan da ake ja in ja tsakanin Nijar da Najeriya. Nijar da Najeriya. Musamman malaman Najeriya, wallahi sun ban mamaki. Wallahi majoratinsu ba su cancanci karantarwa ba, don ba su san inda addini ma ya sa gaba ba. Ya za a yi malami ya koma yana kira zuwa ga ƙabilanci? Ya za a yi malami ya koma yana kira zuwa ga ƙasanci? Ƙasanci. A'udhu billah. Almuslimuna biladuhum wahid. Malami yana kare shugaban wata ƙasa, kuma shugabannin nan dukkansu ka yarda musulmi ne? Ƙasashen nan namu duk ka yarda dukkansu musulmi ne? Amma kana faɗa kan shugabanka? A'udhu billah. Ka san musulunci? Waɗannan boundaries ɗin, waɗannan bododi ɗin, waɗannan iyakoki da Allah wa ya saka su ne? Allah ne? Manzon Allah ne? Halal ajab. In ce maƙiyanmu ne suka saka su, wane ne? Turawan mulkin mallaka.
Wallahi maƙiyanmu ne, su suka saka waɗannan bododi, su suka saka waɗannan iyakokin. Musulmi yana da boda ne? Musulmi yana da iyaka? Wanda bai san musulunci, lokacin da manzo Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, akwai ɗan wata ƙabila babba a duniya da ɗan wata ƙasa a duniya babu shi? Suhaib al-Rumi Bature baya nan? Salman al-Farisi ɗan Farisa baya nan? Bilal Bahabashe yana nan? A'a. Akwai wanda ya taɓa kafawa kan ƙasa ko kan shugaban ƙasansa? Malaman Najeriya? Kai, Allah, mutanen sun ban mamaki. Kaga malami gadan-gadan wai yana kare shugaban Najeriya, yana attacking ɗin shugaban Nijar. Kai, abu ma akwai ƙauyanci a ciki. Kun san ƙauyanci? Waɗannan shugabanni guda biyu, da na Najeriya da na Nijar, kowanne daga cikinsu yana da waɗanda suke bashi labari na asiri, da na ciki da na waje. Kai malami kana da shi? Kana da shi? Shi ba ma'aikata ce ta musamman ta intelligent report, da na ciki da na waje. A matsayinka na malami ustazu, kai kana da ko ɗaya? Me ka sani? Ɗan abin da ka sani sai abin da ka ji a kafafen watsa labarai ko a wajen mutane. Baka da wani mai maka aiki ya kawo maka labari na asiri na ƙasarka ko na wata ƙasarka, su kuma suna da shi. To me ya shafe ka? Me ya shafe ka? Kirinki? In suna abunsu, ina ruwanka? Yau in ƙarya shugaban Nijar ya yi wa na Najeriya yau Bola Tinubu, me ya shafe ka? Bola Tinubu bayi da wadda yake magana a madadin gwamnatinsa? Ba ya mai da martani ba? Shugaban Nijar bai da wadda yake magana a madadin gwamnatinsa? Idan Tinubu ya masa ƙarya, ba sai mai da martani ba? Kai malam, ina ruwanka? Ina ruwanka? To kun san matsalar malaman nan? Yawancinsu akwai neman abun duniya a ciki. Ya fito ya yabi shugaban ƙasansa ko ya bi mai bada shawara kan tsaro, a ce malam kawo akawun ɗinka. Ko ba haka ba ne? Wallahi duk malamin da ka je na yabon wani shugaba ko wani minista ko wani mai bada shawara kan tsaro akan mimbari, ɗan kwaram ne, ɗan raraka ne, yana jira ne kawai a ce a kawo akawun. Amma ba kawai me ya shafe ka? Kuma yanzu gashi malaman sun ji kunya, ba su ji ba? Mai Macron ya faɗa? Ya ce suna da alaƙa ta mai ta tsaro da Najeriya. Ku fito ku ƙaryata mana. In ban da lalacewar malami ma ɗan arewa, yanzu a kan gwamnatin Najeriya da ta yi ɗaya da kai, ta wargaza ƙasanka, ta wargaza tattalin arzikin ƙasanka, ta hana maka zaman lafiya, kai ne wai ka fito yanzu kake kare ta? Ina ruwanka? Allah ƙalla ka ja baki ka shiru maka zuba idanu kamar yadda ni na zuba idanu. Kun ji na ce wani abu? Ka zuba idanu mana, ka ga yadda ta kaya, ka ga maƙaryaci a cikinsu, ka ga mai gaskiya a cikinsu. Kuma yau in aka ce Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya haɗa kai da shugabannin Najeriya, wannan sabuwar magana ce? Sabuwar magana ce? Baƙuwar magana ce? Shekara nawa muke jin wani abu? Tun zamanin Jonathan ake maganan Boko Haram, Boko Haram ta ƙi ƙarewa, saboda akwai hannun shugabannin Najeriya a ciki, akwai hannun kuma ƙasashen waje a ciki.
Akwai ƙasar ma da ta zo ta taimaka ma Najeriya akan harkar tsaro, Australia, suka tattara kayan suka tafi, suka ce ƙarya ne abun. Ko ba nan aka yi duk muna nan ba? Amma malamai ku koma kuna faɗa kan ƙabilanci. Har wani yana gargaɗi wa shugaban Nijar, in ka sake magana kan shugabanmu za mu maka kaza, za mu maka kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna akramakum indallahi. Ya ayyuhan nasu inna ja'alnakum shu'uban. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. Ba ruwan Allah da wata ƙasa, ƙasar tasa ce. Ba ruwan Allah da wata ƙabila, ƙabilar tasa ce. Ba ruwan Allah da waɗansu mutane, nasa ne. Shi ya yi mu daban-daban, shop al'umma al'umma. Wanda ya fi daraja wurin Allah shine wane ne? Ba ɗan Nijar ba, ba ɗan Najeriya ba, ba ɗan Saudi Arabia ba, ba ɗan China ba. Wanda ya fi tsare dokokin Allah kawai shine. Kuma abun mamaki, kaga waɗannan malaman da suke cecekar Nijar ɗin, wallahi sukan je can su je raraka, su dawo a jihunsu a cikin him da sefa. Ko ba mu sani ba ne? Ni na taɓa zuwa raraka? In akwai ɗan Nijar ya taɓa naira 1 da Allah ya faɗa. Kuma suna sun sha kira na je, ban je ba, saboda ni bana raraka, bana kwaram. Amma ku je ku yi musu kwaram, ku musu raraka. Yau kuma dan kabilanci ku koma kuna bayan shugabanku, kuna ceccakan nasu. Kai, ga tambaya, wai da mulkin soja da na demokuraɗiyya, wanne ne Allah ya yarda da shi? Malaman Najeriya, ku ba mu amsa. Mulkin soja mulkin Allah ne, tsarin Allah ne? Demokuraɗiyya tsarin Allah ne? Kai, a wani lokacin ma gara ma mulkin soja ma da mulkin farar hula. Me yasa na ce haka? Mulkin demokuraɗiyya ɗin nan, waɗansu mutane ne kafirai suka ƙirƙiro su, yanzu ma sun mutu ma ba sa duniya, suka bar 'ya'yansu da jikokin suke ci gaba da ɗabbaƙa, suke implementing ɗinsu a kan duniya. Kuma wanda ya zanto kaman wahayi, kaman ƙur'ani, ba a canza shi, ba a musanya shi. Daga ka saba sai a ce ka saba ma dokokin duniya, ko ba haka ba ne? Yanzu a demokuraɗiyya daidai ne mace ta riƙe mukamin shugaban ƙasa. In a ƙasan ku aka ce mace ba za ta riƙe shugaban ƙasa ba, ce to kun saba wa dokokin duniya, kun saba ma 'yancin adam, kun saba wa demokuraɗiyya. Amma musulunci haka yake? A demokuraɗiyya mace kowane irin mukami za a bata. In kuka ce ba haka ba, za a ce kun saba ma demokuraɗiyya, kun saba ma dokokin duniya. Na Allah ne? Amma na soja ba, soja 'yan ƙasanku ne da su je a Supreme Court in a Supreme mene ɗinsa, Supreme Council ɗinsu, da su muku dokoki, 'yan uwanku ne. Kuma za a iya canja ta, decree ɗin za a iya canja ko ba za a iya canja ba? Amma dokokin kafurci na demokuraɗiyya ba a canjawa. To kenan gara ma mulkin soja a tsarin musulunci, gara ma na soja da demokuraɗiyya. Gara tunda sojoji na 'yan uwanku ne, su suke sa decree ɗin, in bai masu canja. Demokuraɗiyya kai saka canja? Ana canja ta? Ba a canja shi. Shi ne aka zo aka dasa mana. Yanzu dubi mahaukatan nan, don ni mahaukatan ke kiransu 'yan madakhila, mahaukata wanda ba sai inda duniyar musulunci ta sa a gaba ba, masu ƙaryan salafiya, masu ƙaryan ahlus sunna, mahaukata. Cewa ana fitowa kan mimbari, kasan su 'yan baranda ne na shugabanni, karnukan farauta ne na 'yan siyasa, saboda suna kare su. Sai zo ce ai ana sukan shugabanni a kan mimbari.
To duk wanda ya sake cewa demokuraɗiyya kafurci ne, to ya soki shugabanni akan membari shi ma. Domin a wajen waɗannan shugabanni demokuraɗiyya ba kafurci ba ne. Waɗannan 'yan siyasa su a wurinsu ma mulki mai adalci ma a wurinsu shine demokuraɗiyya, ko ba haka ba ne? Har ranar hutu suke saka mata a shekara, haka ne ko ba haka ba ne? To duk wanda ya sake sukan demokuraɗiyya ce kafurci ne, to ya yi inkari wa shugabansa akan membari. Amma da ke mahaukata ne, ban sani ba,